Shugabannin ƙasashe huɗun da Amurka ta kama sun haɗa da shugaban ƙasar Panama Manuel Noriega a shekarar 1989, sai shugaban ƙasar Honduras John Orlando Hernandez a shekarar 2022, sai shugaban ƙasa na uku, wato Saddam Hussein na ƙasar Iraki a shekarar 2023, sai shugaba na ƙarshe kuma na baya-bayan nan, shugaban ƙasar Venezuela, wato Nicolas Maduro, inda ta kama shi a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2026 nan da muke ciki. Aƙalla shugabannin ƙasashe huɗu ƙasar Amurka ta kama suna kan mulki. A baya-bayan nan ne dai Amurkan ta gurfanar da shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro bayan samaman da ta kai ƙasarsa, kuma ta kama shi bisa zarginsa da zama jagoran gungun masu safarar miyagun ƙwayoyi. Lamarin dai ya janyo suka daga ɓangarori da dama, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an saɓa dokar ƙasa da ƙasa a mataki na kama shugaba Maduro. Amurka ta ce ta ɗauki matakin ne a wani ɓangare na tuhumar da aka daɗe ana yi ga Maduron kan hannu a safarar ƙwaya da kuma aikata miyagun laifuka. Wannan dai ba shine karo na farko da Amurka ta ɗauki irin wannan mataki ba akan shugaban wata ƙasa mai ‘yanci. Mu duba tarihin waɗannan ƙasashe huɗu da Amurka ta kama shugabannin suna kan mulki. Na farko dai shine shugaban ƙasar Panama Manuel Noriega, wanda ta kama a 1989. Amurka ta kai sumame a ƙasar Panama a watan Disamba 1989, inda ta tsige shugaban ƙasar bisa zargin ayyukan da suka ci karo da demokuraɗiyya da ayyukan rashawa da safarar ƙwaya da kuma yunƙurin kare fararen hula. Amurka ta yi amfani da dubban sojoji wajen kai sumaman, wanda ya wakana ta ruwa da sama da kuma ta ƙasa. Lamarin dai ya faru ne a lokacin da dangantakar Amurka da Manuel Noriega ta yi taɓarɓarewar da ba za ta iya gyaruwa ba. A wani jawabi da yi wa al'ummar Amurka, shugaban ƙasar na wancan lokaci George W. Bush ya ce ya tura sojoji zuwa Panama domin kare rayukan Amurkawa da kuma gurfanar da Noriega a gaban shari'a. Sanarwar na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da dakarun Panama suka kashe wani jami'in Amurka, kuma wannan lokaci Noriega na fuskantar tuhuma kan safarar ƙwaya da kuma zargin maguɗi a zaɓen ƙasar na shekarar 1989. Samaman na Amurka ya ƙunshi dakaru sama da 20,000 waɗanda suka kutsa ƙasar suka ƙwace iko da manyan cibiyoyin sojoji na ƙasar. A hukumance an bayyana cewa an kashe sojoji da fararen hula 'yan Panama 514, sai dai wasu majiyoyi a ƙasar na cewa yawan mutanen da aka kashe ya kai mutum 1,000. Hakanan jami'an sojin Amurka 23 aka kashe. Samaman ya mayar da birnin Panama City wani fagen yaƙi. A wannan lokaci Noriega ya nemi mafaka ofishin jakadancin Vatican da ke birnin, inda sojojin Amurka suka kasance a wajen ofishinsa suna dakonsa. A ƙarshe shugaban ya miƙa wuya a ranar 3 ga watan Janairun 1990 bayan shafe kwana 11 a cikin ofishin. Daga nan ne aka tafi da shi ofishin yaƙi da miyagun ƙwayoyi da ke birnin Miami na Amurka domin gurfanar da shi a kotu, inda da ƙarshe aka kama shi da laifin safarar ƙwaya da halasta kuɗin haram. Noriega ya shafe sauran rayuwarsa a gidan yari a Amurka da Faransa, sai kuma lokacin da aka yi masa ɗaurin talala a gidansa da ke Panama, inda ya rasu a shekarar 2017 yana da shekara 83 a duniya. Sai shugaban ƙasa na biyu da Amurka ta kama yana kan mulki, wato John Orlando Hernandez na ƙasar Honduras. A watan Fabrairun shekarar 2022 ne Amurka ta kama tsohon shugaban Honduras jim kaɗan bayan sauka daga mukaminsa. Daga nan aka kai shi Amurka bisa zargin ayyukan rashawa da safarar ƙwaya. An kama Mr. Hernandez ne a gidansa makonni kaɗan bayan kammala wa'adin mulkinsa na biyu. An tura jami'an 'yan sanda zuwa gidansa da ke Tegucigalpa da ke babban birnin ƙasar sa'o'i bayan Amurka ta buƙaci a miƙa matashi. Lokacin da jami'an 'yan sanda suka isa gidansa, Hernandez ya miƙa wuya, inda nan take aka garkama masa ankwa aka fitar da shi. A watan Maris ɗin shekarar 2024 ne wata kotu a birnin New York ta kama tsohon shugaban ƙasar da laifin haɗa baki wajen shigar da hodar Iblis Amurka da kuma mallakar miyagun bindigu. Sai dai a shekarar 2025 ne shugaban Amurka Donald Trump ya yafe wa tsohon shugaban ƙasar Honduras Orlando Hernandez, bayan a baya kotu ta yanke masa hukuncin ɗauri na shekaru 45. Trump ya yi zargin cewa hukuncin da aka yanke wa Hernandez bita da ƙullin siyasa ne kuma akwai rashin adalci, sannan an tsaurara. Yafiyar da Trump ya yi wa tsohon shugaban na Hernandez ta baiwa mutane da dama mamaki ganin irin laifukan da aka kama shi da su. Sai shugaban ƙasa na uku, wato Saddam Hussein na ƙasar Iraki, inda a watan Disamba shekarar 2023 Amurka ta kama Saddam Hussein ɗin bayan ta mamaye ƙasar bisa zargin cewa Saddam ɗin ya mallaki makaman ƙare dangi. An kama Saddam Hussein ne bayan wani bayanin sirri da aka ƙyanƙyasawa dakarun Amurka cewa shugaban na ɓuya a wani ƙaramin rami a kusa da wani gidan gona da ke birnin Tikrit, mahaifar shugaban. Jami'in sojin Amurka da jagoranci samaman, Kanar James Heke, ya ce Saddam ya fito daga ramin sannan ya miƙa wuya jim kaɗan gabanin sojoji su jefa gurneti cikin ramin. Wani mutum ne da aka kama a birnin Baghdad kwana ɗaya gabanin haka ya fallasa maɓoyar shugaban. An zaro Saddam Hussein daga cikin ramin da yake ɓoye ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare, kuma bai nuna turjiya ba duk wada cewa yana ɗauke da ƙaramar bindiga ƙirar pistol. Har ma a lokacin yake cewa, "Suna na Saddam Hussein, ni ne shugaban Iraki kuma a shirye nake na tattauna," kamar yadda ya faɗa wa sojojin Amurka a cikin harshen Ingilishi, in ji Manjo Brad Reed, jami'in tsare-tsare na Brigade na ɗaya. Da ƙarshe an kashe Saddam Hussein a ranar 30 ga watan Nuwamban shekarar 2006 ta hanyar rataya a arewacin birnin Baghdad. An yi hakan ne bayan kama shi da laifukan cin zarafin bil'adama, ciki har da zargin kisan 'yan Shi'a 148. Sai na ƙarshe wanda ya faru a baya-bayan nan, wato kama shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro. Jami'an leƙen asiri sun shafe tsawon watanni suna lura da duk wani motsi na shugaba Maduro. Wata ƙanƙanuwar tawaga, ciki har da wasu a cikin gwamnatin Venezuela ne suka riƙa lura da inda Maduro ke kwana da abin da yake ci da tufafin da yake sanyawa har ma da dabbobin gidansa, kamar yadda majiyoyin soji suka tabbatar. A farkon watan Disamba shekarar 2025 ne aka kammala tsara shirin kama shugaban, wanda aka yi wa laƙabi da Operation Absolute Resolve a Turanci. Da misalin ƙarfe 11 na daren ranar Asabar, 3 ga watan Janairun shekarar 2026 ne shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin kama Nicolas Maduro. Trump ya kalli yadda aka kai samaman kama shugaban kai tsaye a gidansa na Mar-a-Lago da ke birnin Florida tare da shugaban hukumar CIA John Ratcliffe da kuma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Sama da jiragen yaƙin Amurka 150 aka tura a cikin wannan dare domin gudanar da aikin, waɗanda suka haɗa da jirage masu kai farmaki da kuma masu kai kayan aiki, in ji wasu majiyoyi na gwamnatin Amurka. Daga nan aka fara jin saukar bama-bamai a birnin Caracas da misalin ƙarfe 2 na dare, inda nan take hayaƙi ya turnike sararin samaniya. Sashen tantance bayanai na BBC ya tabbatar da cewa an kai farmaki kan cibiyoyi biyar. Wasu daga cikin hare-haren na Amurka an kai su ne kan garkuwar Venezuela daga hare-hare ta sama da cibiyoyin soji. Dakarun Amurka sun isa gidan ɓoye na shugaba Maduro da ke tsakiyar birnin Caracas da misalin ƙarfe 2 na dare. Bayan isar su ne an yi ta musayar wuta, kamar yadda jami'in sojin Amurka ya tabbatar, kafin sojojin na Amurka su ɓalle ƙofofin ƙarfe na gidan su isa inda yake. Duk da cewa shugaban na Venezuela ya yi ƙoƙarin tserewa, amma sojojin Amurka sun samu nasarar kama shi, kamar yadda Trump ya bayyana, inda daga nan ne aka yi tsinke da shi zuwa birnin New York na Amurka, aka tsare shi, sannan kuma aka gurfanar da shi a gaban kotu. Tuni ɓangarori da dama suke ci gaba da bayyana matsayinsu dangane da wannan batu, la'akari da yadda suke ganin wannan lamari na a matsayin karan tsaye ga dokokin ƙasa da ƙasa da kuma 'yancin waɗancan ƙasashe da Amurkan ta yi wa wannan shiga burtu. Kuma dai mun tattaro muku wannan labari ne daga sashen Hausa na BBC. Bashir Ahmad Gasau daga GTR Hausa.